Assimi Goita, shugaban ƙasar Mali, ya samu halartar gayyatar da shi kansa a shugaban ƙasar China ya masu, ma'ana dai a matsayinsu na ƙasashen AES, ƙasar Nijar da kuma Burkina da kuma ita kanta ƙasar ta Mali. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan mu ji menene abin da ake tattaunawa a yanzu haka da Assimi Goita ya samu halartar zuwa ƙasar China. Fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika shugaban ƙasar Mali Assimi Goita ya samu halartar gayyatar da aka yi masa zuwa ƙasar ta China a yanzu haka, wanda yanzu haka ake ta karrama su, ana yi masu kyaututtuka na ban girma haɗe da basu lambar yabo. Sai dai kuma waɗansu mutane da dama kafin tafiyar waɗannan shugabannin AES ɗin zuwa ƙasar ta China, an fassara su da kalmomi daban-daban, wanda aka ce ana so a jawo hankalinsu ne domin su dawo cikin ƙungiyar ECOWAS, wanda Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Najeriya yake jagoranta, ta Dese Yaho, haɗin gwiwar ƙasashe 13 na cikin Afirka. Lallai babu shakka waɗansu mutanen a haka suka fassara, waɗansu mutanen kuma suna cewa ko menene wani irin kira shugaban ƙasar China zai masu akan cewa da su koma cikin waccan tafiya, kada su yadda su koma, domin ƙungiya ce wacce ba ta son su, ƙungiyar ECOWAS ba ta buƙatar su kuma ba ta ƙaunar su. Ƙungiyar ECOWAS ƙungiya ce wacce take shirya masu makirci ba tun yanzu ba, akan ganin cewa hatta shirya yaƙar ƙasar Nijar a kwanakan baya. To a yanzu babu abin da zai canzawa wannan tunani, idan dai har sun ce sun koma ɗin, to fa akwai babban matsala. Wanda kuma sai dai aka jiyo saɓanin haka, wanda har yanzu wata sanarwa bata fita ba wacce ta zo daidai da hakan, wanda shugaban ƙasar China har yanzu bai umarce su akan cewa su koma ba. Kuma dama ba shi da damar da zai ce da su dole ga abin da za su yi, tunda kowa wakilin ƙasarsa ne, kowa kuma jagoran ƙasarsa ne, yana da wuƙa da nama da irin abin da yake so yi a cikin ƙasarsa da kuma irin ra'ayin da 'yan ƙasa suke tare da shi. Ba a mulkin mallaka a yanzu, dukkanin waɗansu ƙasashe an ba su 'yancinsu, don haka suna da 'yanci su zaɓa wa kansu abin da suke so su yi a matsayinsu na shugabannin talakawan ƙasashensu. Akan hakan ake ganin cewa lalle babu shakka shi kansa shugaban ƙasar China ba zai umarce su da cewa lalle lalle sai sun koma cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin ba, ba ma lalle ne masu zancen ba. To masu mu na yau da kullum, to duka duka dai wannan kenan shine labarin da muke ɗauke da shi a dangane da zuwan Assimi Goita, shugaban ƙasar Mali, zuwa ƙasar ta China. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan kara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.